Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Mustapha ya ce, Aimana, ji nake kamar mu tabbata a wannan yanayin. Yau ta min kyau sosai, Allah ya sa gobe ta fi kyau. Ka ci abinci, ka daina surutu, dare na yi. Bai kuma cewa komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Ya gama ya sha ruwa ya hamdala ga Allah, sannan ya miƙe suka fita. Lokacin tuni har ƙarfe 9 dare yayi. Tuki yake kamar baya so, ga hanya mai sauƙi da za ta kai su gidan Rumana cikin mintuna kalilan, amma sai ya zagaye ya bi ta wata hanya daban wacce ta ja musu lokaci. Aimana na ganin su ƙofar gidan Rumana, yana gama fakin ta yunkura za ta fita a motar. Mustapha ya riko hannunta ya kisin, yana ɗora mata wayarta akan cinyarta. Yaushe zaki koma Kano? Sai bayan suna, mu kwana lafiya masoyiya. Wayarta ta ɗauka daga saman cinyarta ta fita daga motar. Musti idanunsa akan ta har ta shige gidan. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kwantar da kansa jikin sit yana hamdala ga Ubangiji. Sosai aka sha shagalin suna, ma Ammi da 'yan uwa na Kano gaba ɗaya sun zo an sha shagalin suna, yayin da yaro ya ci sunan mahaifin Abbas wato Idris, suna kiransa da Abul Khair. Bayan suna da kwana biyu Aimana ta koma Kano, aka bar Rumana da Gwaggo Fulani. Aimana na sauka a gida, wanka kawai ta yi ta yi sallah, ta wuce asibitin Malam Aminu Kano inda aka kwantar da Ana babu lafiya. Jikin Ana ya yi tsanani sosai, hankalin 'ya'ya da jikoki duka ya tashi. Addu'a kowa ke yi Allah ya tashi kafaɗin tsohuwa mai shekaru 85. Aimana ce ta gaya wa Mustapha Ana tana hospital, washe gari sai gashi a Kano, kuma jikin alhamdulillah yayi sauƙi. Yinin yau tana iya gane mutane, har magana tana yi, sakamakon baya da ba ta iya gane wanda ke kanta. Sannu Ana, ya jikin naki? Mustapha ya faɗa lokacin da ya tsaya jikin gadonta. Jiki da sauƙi zan ce, Allah ya ƙara afuwa. Ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa ya gaisa da suma da ke ɗakin. Hannunsa da ya ji an riƙe ne ya sa ya juyo yana kallon Ana. Ɗaya hannunta ta sa ta kamo hannun Aimana wacce ke zaune gefen gado tana danna waya. Hannun Mustapha Ana ta sa cikin na Aimana tana kallon 'ya'yanta da ke cikin ɗakin. Bayan babu ni a duniyar nan, abu na farko da za ku yi min ya faranta min na yi farin ciki a cikin kabari na shine mai da wannan auren. Aimana da Mustapha, ku yi haƙuri a karo na biyu. Na roƙe ku ku yi min alfarma, ku mai da auren nan naku ko ruhina ya samu salama. Sakin hannuwan nasu ta yi ta juya tana share hawaye. Lokaci ɗaya Ami da ma suka ƙaraso bakin gadon. Ana, za ki ga wannan ranar insha Allah. A ran da aka sallame ki daga hospital, a ranar zan cika miki wannan burin naki. Professor Faruk Menera ne ke faɗin haka yana tsaye daga bakin ƙofa. Kai ya Faruku, hakan ba mai yiwuwa ba ce. Mintuna kalilan suka rage min a nan duniyar. Zan tafi, alhamdulillah. Na gode wa Allah, yau zan tadda mijina. Ana, ki shiru don Allah, ki daina faɗin haka. Aimana ta faɗa tana kuka sosai. Zuri'ata, Allah ya muku albarka, ya haɗa min kanku, ya kula da ku bayan bani. Allah alhamdulillah. Ana ta faɗa tana rufe idanuwanta. Ashe rufe idanun kenan sai ji suka yi tana kalmar shahada, ta yi wata shakuwa wacce ta yi daidai da tsayuwar numfashinta. Da sauri Profesa da ke bakin ƙofa ya karasa shigowa ɗakin, ya ja mayafi ya rufe Ana gaba ɗayanta. Gaba ɗaya ɗagowa 'yan ɗakin suka yi suna kallon Prof wanda ya jingina da gado yana mai da numfashi. Dukkaninmu nan ba yara ba ne, mun san mutuwa, kuma duka za mu amsa kiran Allah a kowane lokaci. Lokacin Ana yayi ta amsa kiran Ubangijinmu. Gaba ɗaya ɗakin aka ɗauki salati. Luwu Ammi ta yi baya za ta faɗi. Mustapha ya yi saurin tarota ya riƙe ta sosai yana ambatan Allah. A ranar wannan ahali sun ga tashin hankalin da basu taɓa ganin irinsa ba, ko mutuwar mahaifinsu bata girgiza su ba kamar ta Ana. Profesa shine ya tsaya kan komai har aka ba su gawa suka koma gida. Ma da Ammi da Antasana su suka yi wa Ana wanka, suna ji suna gani aka miƙa ta gidanta na gaskiya. Satin Ana biyu da rasuwa, Sumayya ta haifo kyakkyawar ‘yarta mai tsananin kama da Mustapha. Aka yi sa'a lokacin Musti yana gari, tun a hospital ɗin ya naɗo ‘yarsa a towel ya taho da ita gida, ya baro Sumayya da Marjana wacce ta tsaya a wajenta har ta haihu. Ammi na shirin zuwa asibitin sai ganin Mustapha ta yi da bebi mai babban suna. Me zan gani haka? Bebin sabuwar haihuwa zaka ɗauko ka raba ta da mahaifiyarta? Ammi, na rantse da girman zatin Ubangiji yarinyar nan ba za ta sha nonon Sumayya ba. Musti ya faɗa a fusace yana huci. A haukace Sumayya ta shigo gidan, ganin Ammi riƙe da bebi yasa ta nufi Ammin. Ku bani ‘yata, ya za ku raba ni da yarinyar da na haifa yau ko ɗumin jikin mahaifiyarta bata ji ba? Musti ne ya ɗauke bebin daga hannun Ammi ya rungume ta yana aika wa Sumi wani banzan kallo. Ji yake kamar ya kai mata duka. Wani mugun haushinta yake ji ganin ita ce silar rabuwarsa da farin cikinsa Aimana. Hannu ta kawo za ta karɓi yarinyar daga wajen Musti, wani naushi da ya kai wa bakinta sai da haƙorin Sumayya na gaba guda ɗaya ya faɗi. Jini ya fara zubowa daga bakinta. Ta Riƙe bakinta tana ihun kukan da ya fito da Momi daga ɓangarenta. Kai Mustapha, baka da hankali ne wai? Ba ta ‘'yarta, Ammi ta faɗa cikin bada umarni. Ammi, sai dai ki yi haƙuri, amma wallahi na rantse ko ina za mu je sai dai mu je, amma Sumayya ba za ta raini bebin nan ba, madara za a rinka bata. Momi ya miƙa wa bebin ya ce, Momi, ga bebi na baki. Tun a mota na mata huɗu ba sunanta Ummu Aimana. Ai fa Sumayya jin sunan da aka saka wa bebin ya saka ta kuma haukacewa. Tana ihun kuka da zage-zage. Murjana ta riƙe ta saka fita daga gidan. Ta saka ta a motar ta zagaya ta shiga ta zauna a ɓangaren driver. Ta ja tagumi tana kallon Sumayya da ke kuka sosai. Mustapha, ba haka ake ba. Wannan tashin hankalin sai ya iya saka wa Sumayya wani ciwon. Dan Allah ka bata ‘'yarta ta kula da ita, ta shayar da ita. Ko da na watanni ne sai ta baka a barka. Momi da ke riƙe da bebin ita ke magana. Momi ta ce, karkace min komai Mustapha. Sumayya ta dawo ɗakin ta a bata bebinta ta shayar da ita. Ita ma a yi mata komai da ake wa mai haihuwa. Shiru yayi baya son yi wa Momi musu. Hakan yasa ya wuce a fusace. Momi ta kira wayar Murjana ta ce su dawo gidan Sumayyan ga ‘'yarta. Murjana ta ce ai ba su tafi ba ma, suna ƙofar gidan. Murjana karasawa suka yi suka shiga gidan. Momi kuma ta bi ta ƙofar baya ta maida wa Sumayya diyarta ta rungume ta tana kuka. Murja, na rantse da Allah ba isa a sanya wa yarinyar nan Aimana ba. Aimanan me? Na ɗauki ciki tsawon watanni amma a zo a saka mata sunan wata banza can. Ke ma Sumayya kina da taurin kai. Menene a ciki? Ki bari kawai mana. Ke dai ki yi fatan Allah ya raya miki ita yayi wa rayuwarta albarka. Ni tuni na sa wa yarinya ta suna, sunan mama zan saka mata. Murjana dai shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Momi ita ce ta tsaya ta yi wa bebin wanka, ta haɗa wa Sumayya ruwa ta ce ita ma ta je ta yi wanka. Sannan ta sa Murjana ta dafa wa Sumayya abinci mai inganci ta ci, sannan ta koma cikin gida. Ammi a gaba ta sa Mustapha tana masa faɗan abin da ya yi, shi dai haƙuri kawai ya bata. Labarin haihuwar Sumayya tuni ya karaɗe dangi, ana ta zuwa barka, ‘'yan uwa na ta kawo abin arziki. Sumayya na karɓewa tana adana abinta. Sosai Mustapha ya yi wa bebi siyayyar kaya masu kyawu da tsada. Sumayya ma ya sai mata kayan fitar suna kala shida. Har gida ya kai wa Aimana nata kayan, ita ma kala ɗaya da na Sumayya, ita ma guda shida ne. Yara ma duka ya yi musu kayan fitar suna. Har kwana 5 da haihuwar Aimana bata je gidan ba, ballantana ta ga yarinyar. A hankali take takowa zuwa cikin babban falon gidan nasu, inda take zaton mana nan. Ta shiga ɗakin ta tarar bata nan. Mana zaune tare da Mustapha da alama magana suke mai muhimmanci. Ma, na zaci kina ɗaki na shiga ban ganki ba. Ina nan tare da Mustapha muna maganar bikinsa. Taɓe baki Aimana ta yi kafin ta ce, au, aure zai yi kenan? Allah ya sanya alkhairi. Zan je Zurot karɓo ɗinki na. Daga nan zan wuce na ɗauko Aslam a makaranta. Allah ya tsare hanya. Mata faɗa tana mai da hankalinta ga Mustapha suka ci gaba da magana. Aimana ta fita, motar ta take yi wa ki amma ta ki tashi. Fitowa ta yi ta buɗe gaban motar ta sunkuya tana dubawa. Me ya samu motar taki? Aimana ta ji muryar Mustapha yana tambayar ta. Na mata ki ta ki tashi, ban jima da dawowa daga aiki ba fa a motar. Rufe murfin motar yayi yana kallon Aimana. Zo na kai ki, zan wa bakanike waya ya zo ya duba miki ita. Bata yi masa musu ba, ta ciro ki ɗin motar daga jikin motar ta rufe ta, ta shiga ta Mustapha suka fita a tare. Sai da ya hau babban titi sannan ya kalli Aimana da ke danna wayarta. Baki zo kin ga takwararki ba. Da sauri ta juyo tana murmushi. Kai yaya Musti, wai dan Allah da gaske suna na ka saka wa bebin nan? Zan miki wasa ne? Da gaske mana, sanda nake miki ba na misali ba ne Aima, amma ke na ga sam bana gabanki. An gaya miki zan yi aure ma amma ko a jikinki. Wai da gaske auren zaka yi? Aimana ta faɗa fuskar ta na bayyana damuwa. Ba dole na yi aure ba, zan yi ta yawo haka ne babu aure? Abokiyar aiki na zan aura nan da sati 2. Amma ai ba haka muka yi da kai ba. Na ga na amince zan koma ko yanzu ma a maida na amince. Wani wawan birki ya ja a tsakiyar titi. Musti, mene haka kake a tsakiyar titi? Kana so ka kashe mu ne? Maganar ce ta zo min a bazata. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Ci gaba yayi da tuƙinsa. Allah ya sa titin ma babu kowa. Kayan ɗinkin ta suka fara karɓowa. Kana suka biya suka ɗauko yaran a makaranta. Su Aslam sai murna suke yi. Ganin yau Abi da Amma sun zo ɗaukar sa a tare. Musti kai tsaye gidan Ammi ya wuce da su Aimana. Tare da shi suka shiga wajen Sumayya. Yaran kuma suka wuce wajen Ammi. Sumayya sakato ta yi tana kallon Mustapha da Aimana da suka shigo tare. Fuskar Aimana fal da murmushi. Ta zauna kusa da Murjana wacce ke riƙe da bebin. Aimana ta sa hannu ta ɗauki bebin tana ci gaba da murmushinta. Yaya Aimana ina wuni? Murja ta faɗa. Lafiya kalau Murjana, kwana da yawa kin ɓuya babu ziyara. A yi haƙuri, wata rana zan zo har gida mu gaisa. Aimana ta gaida mutanen ɗakin ‘'yan uwan mama da suka zo daga Katsina. Ina wuni, ashe mun samu ƙaruwa. Aimana ta faɗa tana kallon Sumayya. Tsaki Sumayya ta ja ta miƙe ta shige ɗakinta. Aimana ta yi murmushi na gefen baki. Ta miƙa wa Murjana bebin ta miƙe za ta fita. Na yi zaton za ki leƙa saman ki ai.
Musti ya faɗa cikin muryar raɗa, kallonsa kawai ta yi ta yi murmushi, ta raba ta bayansa ta fita. Musti ya kalli Murjana ya ce, "Murja, me kuke shirya mana na suna ne?" "Abin da kace yayanmu." "Ok, zan tura miki kuɗi ta account ɗinki, ku yi abin da ya dace. Idan kuɗin bai isa ba, sai ki yi min magana na ƙara miki wasu." "To yayanmu, muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara buɗi." "Amin," ya faɗa ya juya ya bi bayan Aimana da ta bi ta ƙofa ta shige gidan Ammi. Aimana gaba ɗaya ta ba wa su Alhaji Sadam da Yasar haƙuri, ta gaya musu gidan mijinta za ta koma, suka rabu lafiya. Dama shi Yasar tuni ya cire rai ganin tana masa hanya-hanya, har ya haɗu da wata 'yar Najeriya a can Madina. Abbas ma da ta ga take-takensa na yawan kiranta a waya, ta yi masa, ta kuma shaida masa ko duniya ta rage daga shi sai ita, ba za ta iya auren mijin ƙanwarta ba. Abbas yana ji yana gani ya ɗauki dangana a karo na biyu. Mustapha sosai ya maida hankali akan gininsa da yake yi na nan Kano. Babban ginin da Sumayya ta ciwa burin rayuwa a ciki, sai gashi tana ji tana gani Aimana da yaranta za su shiga ciki. Sanda aka kammala ginin, yayu da ƙannen Mustapha suka je suka gano gidan, kowa ya dawo yana santi da yaba kyawun gidan. Sanda ta ga bidiyo ɗin gidan a wayan Murjana, ta ga uban kayan fanica ɗin da aka saka 'yan waje, hankalinta kuma tashi yayi. Ta bazama neman malamin da zai mata aiki, komai ya rushe. Ƙawarta da suka haɗu a wajen awo ita ce ta raka ta wajen wani malami a can ƙauyen Ɗanbatta. Ya caji Sumayya manyan kuɗaɗe wanda sai da ta sai da sarƙoƙinta na zinare wanda su su kaɗai ne suka rage mata. Ta bashi kuɗin ya ce ta koma gida. Auren nan na Mustapha da Aimana ba zai yiwu ba, ita Mustapha zai maida. Hankali kwance ta fara shirin komawa auren Mustapha, duk da kuwa ta san haramcin hakan. Abin da bata sani ba, Mustapha yanzu ba irin na da ba ne, yanzu tsaye yake wajen addu'a. Ga yawan zuwa umara da yake yi akai-akai, yana addu'a a Ka'aba ɗakin Allah. A ranar da aka maida auren Aimana da Mustapha, ranar Sumayya ji ta yi duniyar bata yi mata daɗi ba. Tana ji tana gani Aimana ta tare a dan ƙareren gidan da Sumayya ta ciwa buri. Yinin ranar kuka ta rinka yi kamar ranta zai fita. Ta kira wayar malam ya fi sau 100 amma baya ɗaga kiran nata. Daga ƙarshe ma sai kashe wayarsa yayi. Wajen Momi ta kai bebin da take kira da mama. Ta dawo ta yi shirin zuwa Ɗanbatta gidan malam. Ta ji yadda aka yi ya bari aka mai da auren nan. A hanyar ta zuwa Ɗanbatta, motar su ta yi hatsari ta karya a cinyoyinta guda biyu. Kanta ya bugu. Da wayar ta mutanen wajen suka yi amfani suka kira lambar Murjana da suka ga an yi saving da my blood sister. Murjana ta shiga tashin hankali sosai lokacin ta je asibitin ta ga Sumayya da bata san wa ke kanta ba. Nan da nan aka yi mata aiki, aka gyara mata karayar. Duk Murjana ita ce ta yi komai. Sai dai sanda Sumayya ta farfado, ihu ta fara yi tana faɗin, "Ni malam zai yaudara, ni zai yi wa haka, ya ci kuɗi na, ya ce Aimana ba za ta koma gidan Mustapha ba, da ni za a ɗaura auren. Sannan yanzu na ji labarin an maida auren, wallahi ba zai yiwu ba. Sai na kashe kaina, na kashe Aimana, na kashe Mustapha, sai na kashe kowa ma, na zauna a duniya ne ni kaɗai." Sumayya ta saki ihun da ya firgita dukkan wanda ke cikin ɗakin. Murjana kuka take sosai, tana roƙon Sumayya ta yi shiru amma ta ƙi. Abin ma da ta lura kamar Sumayyan bata a hankalinta ne, sai surutai take tana tonawa kanta asirin abubuwan da ta aikata a baya. Doktor ta kira ya zo ya yi duba dubansa, ya kalli Murjana cikin tausayawa ya ce, "Sai dai haƙuri fa, amma notukan kan matar nan ya riga da ya kunce, jini ya haɗu da ƙwaƙwalwarta, ba mu da abin da za mu iya yi a kai." Murjana kuka take sosai ganin halin da ‘yar uwarta ta shiga. Ashe Sumayya bata bar halinta ba, ashe bata daina bin bokaye ba, ashe rayuwar mamansu bata zame mata darasi ba. Sumayya ta ji ta cako mota, yasa ta katse duka tunanin da take yi a zuciyarta. Ta riƙe Sumayya sosai ganin tana ƙoƙarin durowa daga gadon. Duk inda ta so ta hana Sumayya sakowa daga gadon nan, sai ta sako ta kwasa da gudu. Sai dai kafafunta suka kasa ɗaukar ta, ta zube a wajen. Gyaran gaba ɗaya ya lalace. Daga ƙarshe ma likitoci suka tabbatar kafa kam sun tashi daga aiki, sai dai a yanke. Murjana ita ce ta biya komai, aka yi aiki, aka yanke wa Sumayya kafafu duka biyun. Daga ƙarshe aka kai ta asibitin mahaukata na Dawanau. Mustapha kuwa farin ciki marar misaltuwa shine ya lulluɓe zuciyarsa sanda ya ji limamin masallacin BUK ya shafa Fatiha, aure ya ɗauru a karo na biyu. Abokansa ke ta gaisawa da shi suna masa Allah ya sanya alkhairi, sai washe baki yake yi. Mas'ud da sauran abokan wasa na ta tsokanarsa. A can gidan ma kuwa yanin biki aka yi sosai, Ammi da sauran dangi duka ana haɗe. Aimana na ɗaki ta kasa fitowa tun sanda aka ce an ɗaura auren. Zuciyarta ta yi mata wani irin sanyin daɗi. Ta koma wa auren Mustapha a karo na biyu. Alwala ta yi, ta zo ta tada sallah raka'a biyu, ta yi ta godiya ga Ubangiji da kuma addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya, ya kauda fitina, ya tsone idon 'yan gulma da mahassada. Rumana ce ta shigo ɗakin tana ihun ga ango ga ango. Sanda zogara abokanan ango suka dawo daga wajen ɗaurin aure. Wai ke Rumana, sai yaushe ne zaki yi hankali? Aimana ta faɗa tana hararar Rumana. Sai ran da kika tare a gidan Musti. Rumana ta maida mata martani tana dariya. Mustapha ne ya shigo ɗakin fuskarsa da zallar annori, kai ka ce shine angon, yanda ya kafa uwar hula ya sha malum malum.
Wai ne kam yayin Mus'ab, sai yaushe za ka yi aure ne? Kai ma fa ka girma, tsufa kake daɗa yi. Ki dalla yi wa mutane shiru. Yarinyar da zan aura ma ba a haife ta ba. La ilaha illallah, yau na shiga uku. Anya ya Mus'ab, aljana bata aure ka ba kuwa? Gaskiya zan gaya wa anti a fara nema maka magani. Ke ba da lokacin surutun ki. Maza ku fita mu yi hotuna, jirgin yamma zan bi na koma inda na fito. Tsohuwar nan ce ta rabo ni da Rasha. Yaya kai ko kewar mu ma baka yi, kana can kana rayuwa da masu jan kunne ko? Allah dai ya sa kar wata mai jan kunnen ta yi mana wuf da kai. Bari ke dai Rumana, ina bakin cikin rashin yawan mata a family ɗin nan. Da tuni na yi wa ya Mus'ab kamu, amma dai zan duba na yi masa ko a wajen aikin mu ne. Ni wallahi da kin taimaka min ma. Mus'ab ɗin ya faɗa yana dariya suka fita tare. An sha hotuna, an ci an sha, da dare aka mika amarya Aimana gidan mijinta. Aimana har da kuka, kukan munafurci in ji Anti Roma. Sanda ta zaunar da ita a makeken royal bed ɗinta, Anti Huda ta saki guda tana juya ɗakin. Shakiyanci sosai suka yi ta yi a gidan har lokacin da Mustapha ya zo suna nan. Kai Anti Roma, wai har yanzu kuna nan? Ina za mu? Muna nan sai mun sai bakin amarya. Anti Huda ta faɗa tana dariya. Yanzu fi sabilillahi har yanzu ba ku koma gidajenku ba, kun bar mazajen ku su su kaɗai? Bari zan gaya musu duka su fara shirin ƙarin aure. Zan musu lefe kuma zan biya sadaki. Guda Anti Ummi ta yi tana dariya. Kai ka ma fara? Wallahi da mun kwanto maka ruwa bayan Allah da alheri. Kuma tafi amarya da ango, Allah ya ba da zaman lafiya ya sa mu dawo suna. Da wuri ma kuwa za ku dawo sunan nan da wata 9. Almustapha ya faɗa yana buɗe mayafin Aimana. Yanzu dai ga 100,000 nan na siyan baki. Zan tura account ɗin Anti Ummi. Mustapha ya faɗa yana lalubo wayarsa aljihu. Manya muna godiya. Rumana ta faɗa suka fice daga ɗakin. Kamar jira yake kuwa suna fita daga ɗakin ya rungume Aimana a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. I love you Raina. Mustapha ya faɗa yana sake sumbatar Aimana wacce ta yi lub a jikinsa tana shakar kamshin sassanyen turaren Mustapha. Alwala suka yi tare suka yi sallah da addu'o'i sosai. Daren ranar kam ya shiga kundin tarihin Aimana da Mustapha saboda Musti bai mata da wasa ba, musamman da ya kasance Aimana ta sha gyara na musamman wanda Anta Hassana ta tsaya kai da fata ta yi mata. Washe gari bayan sun yi salar asubahi barci suka koma, ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 11 safe. Musti da kansa ya shiga kicin ya musu breakfast. Kafin ya kammala Aimana ta yi wanka ta yi fes da ita ta sha ado. Aimana ba baya ba wajen iya ɗaukar wanka da ado da kwalliya. Baby sannu da aiki. Musti sumbatar goshinta yayi kana ya haɗa ta da jikinsa yana shinshinar kamshinta. Na yi missing sunan nan sosai Aima. Ni baka yi missing ɗina ba? Aimana ta faɗa cikin shagwaba tana turo baki gaba. Ni ban ce ba, daren jiya kaɗai ya isa ya bayyana miki irin missing ɗinki da na yi. Wayyo Musti ka bari ba na so. Hannu ta yi saurin sawa ta toshe masa baki. Tana dariya ganin zai fallasa ta. Ka bari ba na so, amma dai na ga haka kika yi ta faɗa ko? Gaba ta yi zuwa dining ta bar shi tsaye a nan yana dariya. Ya kamata yara da gwaggo su dawo nan yau. Cap dijan Anta Sana ta ce sai bayan sati 2, wai mu more amarcin mu. Dariya Aimana da Mustapha suka yi a tare. Sati 2 masu zuwa a yanzu, ai muna Abuja. Ba ta rai Aimana ta yi ta ce, ni fa ba zan koma can ba. A nan zan zauna na ci gaba da karatuna da aikina. Ba ki da matsala da ni, ki rayu inda kika ga dama. Ni ma da za su min transfer na dawo kanan da zan ji daɗi. Ka yi zaman ka a can, ka rinka zuwar mana weekend. Anya zan iya kwana 5 ba tare da na ga kyakkyawar face ɗin nan taki ba Aima. Yinin ranar sun yi cikin nishaɗi da nuna ƙauna ga juna. Sai wajen 6 na yammaci ya je suka gaisa da su Ammi. A can ya ji labarin hatsarin da Sumayya ta yi. Uffan bai ce ba, yana jin Ammi da Momi na maganar. Yanayin ciwon Sumayya ya sa Momi ci gaba da kulawa da bebin Sumayya. Satin su Mustapha biyu a gidansu, goggo da yara suka koma. Aimana har gida ta je wajen Momi ta karɓi takwararta wacce suke kira da Iman. Lokacin Mustapha yana Abuja sai da ya zo weekend ya ganta, ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Su Aslam na ta murna sun yi kanwa. Islam ce ta sa mata Iman, hakan yasa suke kiranta da Iman ɗin. Watan Aimana 10 a gidan Mustapha ta haifo kyawawan yaranta 'yan biyu duka mata. Aka saka musu suna Khadija, sunan Anas suke kiranta da Nana, sai Aisha mai sunan ma suke kiranta da Maisha. Bayan shekaru 5 juyi ta yi ta gyara kwanciya. Gowo ta ji an faɗa da ƙarfi wanda ya sa ta tashi ta zauna tsakiyar gadon nata ta dafe kai. Abi wallahi mun ci su. Kai Aslam ya za ka yi min musu? Bayan a bayyane take bal ɗin nan ta shiga raga. Amar da ke zaune tsakiyar gado ta jiyo muryar Aslam na faɗin haka. Sako kafafunta ta yi ƙasan gadon ta miƙe a hankali ta fito daga ɗakin. Falon babu kowa shiru. Sai ƙarar AC da tibin da ke yi ita kaɗai. Ƙofar da ta sada ta da gadin ta biyu inda a nan ne inda yaran suke wasan ƙwallon ƙafa. Mustapha na hango tahowar Aimana ya baro cikin yara ya nufo ta. Sannu maman yan biyu kin tashi? Ba dole na tashi ba. Kun zo kuna min ihu. Jingo ɗin nan na Islam na yi har cikin tsakiyar kaina. Amma gara da kika tashi mun ci ƙwallo.
Amma Aslam yana ta musu wai ba mu ci ba. Iman ta faɗi hakan. Aimana ta shafa kan Iman da ya sha gyara. Kai Aslam, bana son musu, mun ci ku. Yeye ta tabbata mun ci su. Nana ta faɗa tana wasu Aslam gwalo. Haba amma, ya daga fitowarki zaki yanke wannan hukuncin? Aslam ya faɗa yana buga bal ɗin hannunsa. Manta da su, mun yarda an yi 1-0. Tasnim ya faɗa yana dafa kafaɗar Aslam ɗin. Maisha ce ta matso jikin Aimana tana shafa ƙaton cikin Aimanan. Amma dan Allah ki haifo mana boy. Murmushi Aimana ta yi tana kallon Mustapha da ya kafe ta da limsassun idanuwansa. Yauwa an tashi, a wuce ciki wajen Gwaggo Fulani a yi wanka. Gaba ɗaya yaran suka tafi da gudu, amma banda su Aslam da suka zama manya yanzu. Musti na ganin ba idanun yaran ya rungume matarsa yana kisan ɗinta. Ɗazu mun yi waya da Ammi, wai mu koma Kano ki haihu a can. Ni ma zan so hakan, mun kwana biyu ba mu kai wa Sumayya ziyara ba. Mustapha ɓata rai yayi tare da cire Aimana daga jikinsa yayi gaba. Aimana ta haifo santalelan ɗanta ranar suna aka sanya masa suna Abubakar, suke kiransa da Sahib. Satinta biyu da haihuwa ta ɗebi tawagar yaranta guda bakwai suka kai wa Sumayya ziyara wacce ke da Wanau. Wannan karan sun ga canji sosai daga Sumayya. Tana zaune waje ɗaya abin tausayi, ba ƙafafu. Komai a wajen take yi sai dai a gyara. Tana samun kulawa sosai a wajen ma'aikatan gidan saboda yanda Murjana ke sakar musu. Duk sati take zuwa ta ga 'yar uwarta, sai dai idan bata ƙasar ko bata nan takan aiko da sako. Mu yi wa mama addu'ar Allah ya bata lafiya. Aimana ta faɗa, yaran gaba ɗaya suka haɗa hannuwa suna addu'a. Sumayya ta fara jin sauƙi, ta fara gane mutane. Kuka ta yi sosai lokacin ta ga Aimana, sai dai ta kasa cewa komai. Aimana jawo Iman ta yi jikinta tana kallon Sumayya. Ta ce, wannan ita ce yarinyar da kika haifa min, ga ta nan na sa ta cikin jerin ‘'ya'yana, na riƙe ta da amana. Ko ita bata san ba ni ce na haife ta ba. Dukkan abin da kika yi min na yafe miki Sumayya. Halin da kike ciki ya isa masu hali irin naki su hankalta. Sumayya tana ta ɗago sau ɗaya ta kalli Iman, bata sake kallon su ba har suka bar wajen. Rayuwa ta yi wa Aimana da Mustapha daɗi. Tattali, ƙauna da soyayya su kullum Mustapha ke yi wa ahalinsa. Germany ya koma da aiki, ya tattara duka iyalansa suka koma can da zama. Aimana na zaune da Almustapha lafiya cikin ƙauna da soyayya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Murtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan